To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Wata tawagar BBC ta ga wasu shaidu game da wasu manyan ramuka da aka binne gawaki a ciki a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Shugaban Turkiya ya yi watsi da sukar da masu sa ido na ƙasa da ƙasa suka yi a game da sakamakon zaɓen ragaramar da aka yi a ƙasar, wanda ya bashi ƙarin iko. Za mu kuma je Mexico don ganin wani salon wasan ƙwallo da aka fara shekaru aru-aru kafin a fara buga ƙwallon ƙafa. Wata tawagar 'yan jaridar BBC ta ga shaidu game da wasu manyan ramuka da aka binne gawaki da yawa a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Ana dai zargin sojojin gwamnati da kisan jama'a irin na mai kan uwa da wabi a yunkurinsu na murkushe dakarun sa kai da ke tawaye a lardin Kasai na tsakiyar ƙasar. A yankin ne dai aka sace tare da kashe wasu jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya biyu. Mutane fiye da 400 ne suka halaka a faɗan. Gadar rahoton Habiba Adamu.
Matan Louis Lisamba da yaransa sun ɓata bayan tserewar da suka yi tun lokacin da aka soma harbi. Yawancin al'ummar wannan wuri sun gudu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta inganta aikin sintiri. Ya nuna mana wani rami da aka rufe mutane a wani gida a cikin unguwar.
In this grave is the father of this house.
A wannan kabarin aka binne mai gidan nan. Ban san wanda ya kashe shi ba.
Nan ne inda aka soma faɗan lokacin da gwamnati ta kashe wani basaraken gargajiya a watan Agustan da ya gabata. Magoya bayansa da aka fi sani da Kamuina Nsapu sun mai da martani, sannan suka soma yin tawaye. An kashe ƙwararru biyu na Majalisar Ɗinkin Duniya a nan a watan da ya gabata yayin da suke binciken ta'asar da ɓangarorin biyu suke aikatawa. Wannan kuma na ɗaya daga cikin manyan kabarbura fiye da 20 da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta gano tun lokacin da aka soma faɗan a Kasai. Tana kuma kiran da a gudanar da bincike game da abin da ya faru. Mun ga wani mutum da ya shaida mana cewa sojojin gwamnati ne suka tilasta masa haƙa wani makeken kabari. Ba za mu nuna fuskarsa ba kuma mun jinkirta muryarsa domin a kare shi.
Sun kashe mutane sannan sun yi wa mata fyaɗe.
Sojoji sun ƙaddamar da bincike game da laifukan da aka aikata a Kasai, amma babban mai gabatar da ƙara ya ce kamata ya yi a ɗora alhakin kashe-kashen da tona manyan kaburburan akan sojoji da kuma mayaƙan sa kai.
These mass graves are not just the work of the armed forces.
Waɗannan manyan kaburbura ba aikin 'yan sanda da sojoji ba ne kaɗai, su ma mambobin mayaƙan sa kai na Kamwina Nsapu sun aikata kashe-kashe, sun gina kaburbura sannan su jibge gawawwaki a ciki.
Waɗanda suka kasa tserewa rikicin dai har yanzu suna makale a wani rikici da ke da wuyar warwarewa.
To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Shugaba Erdogan na Turkiya ya yi biris da sukar da masu sa ido na ƙasa da ƙasa suka yi akan sakamakon zaɓen raba gardamar da aka gudanar a ƙasar. A wani jawabi da ya yi a wajen fadarsa, Mr. Erdogan ya kira ga magoya bayansa da su yi tsayin daka. Tun farko dai Majalisar Turai da Ƙungiyar Tsaro da Haɗin Kai ta Turan OSCE sun ce kafofin yaɗa labarai sun goyi bayan ɓangaren Mr. Erdogan ɗin ne, wanda sakamakon ya bashi ƙarin iko. Ƙadai rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Wannan nasara ce amma ba armashi kamar yadda aka yi fata. Masu goyon bayan gwamnati sun shafe dare suna ta shagulgula, sai dai 'yan adawa sun ce an yi maguɗi. Amma ga waɗanda suke murnar wannan nasara, babu gudu ba ja da baya. Take cewa mu ne muka yi nasara, mutane sun yi nasara, kuma wannan shine mafi alheri. Shugaba Erdogan dai ya faɗa wa magoya bayansa cewa dole ne kowa ya amince da sakamakon wanda zai bashi iko mai yawa. Ya ma gabatar da shawarar yin wata ƙuri'ar raba gardamar akan maido da hukuncin kisa. Wannan shine zai kawo ƙarshen ragowar fatan da Turkiyyan take da shi na haɗewa da ƙungiyar EU. Jam'iyyun adawa dai ba za su yi gum da bakinsu ba, sun yi iƙirarin cewa zaɓen na cike da tarin kurakurai.
Wata gurguwar shawara wacce kuma ta saɓawa ƙa'ida ce ta sa wannan ƙuri'ar raba gardama ta kasance mai cike da cece-kuce. Ba mu yadda cewa hakan ya dace ba.
Wannan abu da shugaba Erdogan ya bujuro da shi dai ya sa kan 'yan ƙasar ya rabu fiye da yadda aka taɓa gani. Masu goyon bayan gwamnati dai na cewa wannan wani juyin juya hali ne na mutane. Sai dai ɗaya ɓangaren na cewa an yi maguɗi. Wannan wata ƙasa ce dai da ke cikin wani yanki da ake ta rikici, wacce kuma har yanzu take matuƙar buƙatar zaman lafiya.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Fursunonin Falasɗinawa fiye da 1,000 da ke tsare a gidajen kurkukun Isra'ila sun fara yajin cin abinci, suna neman a kyautata yanayin gidajen yarin. Jagoran Falasɗinawan nan da ke zaman ɗaurin rai da rai, Marwan Barguti, shine ya yi kiran yajin cin abincin. A halin da ake ciki, an yi gama a Bethlehem tsakanin jami'an tsaron Isra'ila da matasan Falasɗinawa. An tuhumi tsohuwar shugabar Koriya ta Kudu Park Geun-hye a hukumance a wani abin kunya da ya shafi cin hanci da rashawa, wanda ya kai ga tsige ta a kwanan baya. An tuhume ta ne da laifuffukan da suka hada da cin hanci da amfani da iko ba bisa ka'ida ba da kuma tsegunta bayanan sirri na gwamnati. Ta dai musanta laifuffukan. Saudiya ta ce tana da wani shiri na samar da kashi 10% na wutar lantarkinta daga makamashin da bai gurɓata muhalli a cikin shekaru 6 masu zuwa. Ta ce tana neman saka jari a manyan ayyuka 30 na samar da wutar daga hasken rana da kuma iska. Matakin dai na a ƙarƙashin wani shiri ne da zai ci dala biliyan 50 na rage dogoron da ƙasar ke yi da man fetur. To wasan ƙwallon ƙafa dai yana da matuƙar farin jini a duniya, kuma da wuya a samu wuraren da ake da ma'abuta wasan fiye da ƙasashen Latin America. Sai dai akwai wani sabon salon wasan ƙwallon da aka riƙa yi a yankin shekaru aru-aru kafin ma a fara wasan na ƙwallon ƙafa. Yanzu haka ma ana gudanar da gasar ƙasa ta wasan a Mexico. Kade Haruna Shehu Maraba Jos da ƙarin bayani.
A wannan tsohon gari na Mexico, an shirya wani wasan ƙwallo da aka bullo da shi shekaru 3,500 da suka gabata. 'Yan kallo na kusa da na nesa sun hallara a birnin Teotihuacan mai gine-ginen tarihi masu siffar dala don ganin wasan ulama. Ƙa'idojin wasan ƙwallon ulama sukan sassauya. Ƙungiyoyi biyu ne nan ke fafatawa. 'Yan wasan suna buga ƙwallon ne da kwankwasonsu. Idan 'yan wasan suka kasa buga ƙwallon da Kwankwaso, to ɗayan ɓangaren zai samu maki. Maza da mata duka suna shiga wasan.
Abin da nake so shine mu 'yan Mexico mu sani cewa muna da al'adu masu kyau. Ya kamata mu riƙa alfahari saboda ƙasarmu ce ta farko a duniya da ke da wannan wasa.
Mamotsawar ƙwallon abu ne da ke alamta jujjuyawar rana ga mutanen kabilar Aztec da Olmeca da Mayan. Saboda haka ba abin nishaɗi ba ne kawai, wani ɓangare ne na tarihi.
Y pues es algo que realmente es un orgullo poder ser
Wannan wani abu ne da nake matuƙar alfahari da shi, kasancewata ta mai yin wasan, da tabbatar da ganin 'yan ƙabilar Mayan masu tasowa ba su manta da asalinsu ba.
Esa rama de
A wasan ƙwallon ulama dai, Kwankwaso bai hutawa.
To a fagen wasanni kuma, kyaftin ɗin Chelsea John Terry zai bar kulob ɗin a ƙarshen kakar wasanni bayan ya shafe fiye da shekaru 20 a kulob ɗin. Ya buga wa Chelsea har so 713 tun 1998. Ya yi ritaya daga bugawa Ingila a 2012, kuma a 2016 ne ya sa hannu a kwantiragin shekara ɗaya da kulob ɗin na Chelsea. To manajan Chelsea Antonio Conte ya ce gazawar shi wajen zaburar da 'yan wasansa ne ya sa suka sha kashi a hannun Manchester United. Chelsea ta sha kashi da ci 2-0 ne a Old Trafford, kuma yanzu maki 4 ne kaɗai tsakaninta da Tottenham a teburin gasar Premier. So biyu dai ana doke Chelsea a wasanninta huɗu na baya-bayan nan. To da ƙarshe kuma, ba kasafai akan zargi kyanwa da sakaci ba. To amma tuhumar da wata uwar kyanwar wato ta panda ke fuskanta kenan a lardin Sichuan na China. An naɗi kifu a na'urar kyamara tana kwance rigingine a kan 'yarta mai watanni 9 yayin da take cin ɗanyar gora.
To ƙarshen shirin kenan ne Alhaji Jor Kulibali nake cewa mun kwana lahiya daga nan London.